Ina tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a wannan zaɓe insha Allah da za a yi ranar 25 ga watan nan na Fabrairu shekara ta 2023. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yi mana bayani me matsayarka kan maganan canjin kuɗin nan ne, yadda babban banki ya ce sam ya ƙi ƙasa ƙasa cewa ba za a ƙara wa'adi ba kamar yadda majalisa da wasu 'yan Najeriya suka buƙata. Kai me ra'ayinka kan wannan?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina son ɗauki wannan dama in gode wa duka 'yan Najeriya saboda haɗin kai da goyon baya da suke ba jam'iyyarmu ta NNPP. Kuma dama ce na in jajanta mana, in jajanta wa dukkanin al'umma, musamman masoya talakawa da suke wannan ƙasa tamu Najeriya. Mutanen da suke faskare, mutanen da suke ɗinki, mutanen da suke keke napep, mutanen da suke sai da nama da sauran sana'o'i, ga sunan babu iyaka. Wani ya fito tun daga safe har dare yana yi, da sassafe ya sake fitowa. Sun tara kuɗinsu, sun samu ɗan jarinsu. Wani jarin na saniya ne, wani jarin na sai da 'yan atamfu ne da sauransu. Kuma ga yanayi ya zo, gwamnatin tarayya ta kawo wani tsari a ƙarshen lokacin tafiyarta, kuma ɗan ƙurarren lokaci na ji a canza kuɗi. Da yawa an kirawo ni, musamman daga Kano da sauran jihohi, ana gaya min cewar mutane sun shiga wani yanayi mara daɗi. Waɗansu suna ta kokawa lallai su canza wannan kuɗi, waɗansu ma suna nan suna ganin abin ba zai yiwu ba. To wannan shine nake son daɗa jawo hankalin shugaban ƙasa da sauran shugabanni na Najeriya na da Allah da Annabi a tausaya wa al'umma. Mutanen nan masoya ne, masu son zaman lafiya, masu sana'o'i, ba su shiga harkoki waɗanda suke doka ta hana ba, sun samu kuɗinsu na halal. A yi ƙoƙari duk abin da za a yi a ɗaga lokacin nan, a ba su dama su je su canza kuɗinsu. Idan ana ganin ba za a yi haka ba, to a ba da dama. Musamman mutane suna cewa masu hannu da shuni sun riga sun karɓe kuɗaɗen na Central Bank ma gabaki ɗaya. Kuma ban mamaki ba, wannan 'yan siyasa waɗansu suna da bankuna, wannan 'yan siyasa da yawa suna da, musamman PDP da APC, suna da gwamnoni. An ce gwamnoni suna ta tattara kuɗaɗe a gidajen gwamnati. Wannan abin takaici ne. Wani yana nan da 50,000, 100,000, miliyan 1 ko fiye da miliyan 1, yana so ya canja jarinsa kenan. Shekara da shekaru yana fafutuka, yanzu ga shi ga alama duka sun nuna cewa zai yi asarar wannan kuɗaɗe. Wannan abin takaici ne. Saboda haka muke sa a ɗaga lokaci. In ba za a ɗaga ba, a ba da dama mutane in babu kuɗin su je a zuba kuɗi a banki. In Allah ya sa aka sake bugo sababbi, a ba mutane su tafi su je su ci gaba da sana'o'insu. Wannan kenan. Amma idan duk ta gagara, ina so mutane don Allah su yi haƙuri, kar wani ce zai doki doka a hannunsa kamar yadda waɗansu ke faɗa. Su yi haƙuri, haka dimokuraɗiyya ta gada. Waɗansu suka samu mulki sai su ga sun tsallaka. Saboda haka dutse duk inda ya je ya faɗa, wannan ba abin da ya shafe su ba ne. Saboda haka ne gwamnati jam'iyyar mu muka zauna muka yanke shawara cewar in Allah ya ba mu nasara, mutanen da suke da kuɗaɗe a hannu, gwamnatinmu ta tarayya za ta buɗe window. Duk wani wanda ya samu kuɗinsa na halaliya, mu ba da dogon lokaci kowa ya ci canja kuɗinsa. Waɗanda suka yi wani abu kuɗaɗe wanda suke ba daidai ba, shikenan, doka ta kama aikinta. Amma dai in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, babu wani talaka guda ɗaya a Najeriya da zai yi asarar kuɗinsa da ya samu ta wahala ta aiki, wani ta noma, wani sana'o'i ga sunan iri-iri. Mutum ya tara, ina burin zai sai kaza, ina burin zai yi kaza. Yau an waye gari ana neman a mai da su zero, ba komai, ba kokobo. To wannan ina ganin ba abu ne mai kyau ba. Kuma na daɗa roƙon gwamnati kar ma dai a bari a kai wannan matsayi da mu za mu shigo mu ɗauki mataki, domin Allah ya kai mu aka rantsar da mu, ko shakka babu ina ɗaya daga cikin abubuwan da za mu fara yi. Inda wannan abu ya faru ma tun farko, da mun rubuta shi a cikin kundin tsarinmu na cewar duk wanda yake da kuɗinsa na halaliya, gwamnati dai ba za ta yi hanyar da zai asarar ta ba. Saboda haka muke fata mutane su yi haƙuri, su bi layi wanda za su iya. Wanda Allah sa ya canja shi kenan ya canza, wanda bai canja ba to shi kenan ya ɗauki katinsa ya canja wa'annan mutanen. In Allah ya yarda a samu nasara, a samu ci gaba.
Da ƙaruwar arziki a Najeriya.
Wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai masu sharhi da ke cewa ana so a yi amfani da wannan damar wajen hana masu wato son masu makudan kuɗaɗe a hannayensu ta su yi amfani da su ne wajen magudin zaɓe. Watakila shi yasa gwamnati ta kawo wannan.
Ina, ai ba sharhi ba ne, sharri ne. Ai abin da yake faruwa shine wa'annan mutanen da ake ganin kamar za a hana, ai duk bakin su ɗaya. Kuma wannan mutanen ba su ne da bankuna. Wannan bankunan kana sun daga sama suka faɗo? Ai bankunan su ne. Ba ma maganar bankunan su ba. Yanzu gwamnatocin nan duk gabaki ɗayan Najeriya an raba su kashi biyu, in banda Anambra, ko dai na PDP ko na APC. Suna nan duka yanzu za su kirawo ko ma sun kirawo manya-manyan manajojin bankuna su je su kawo musu kuɗaɗe a gidan gwamnati a zube su. Da su za a je a fito da su a yi zaɓe ɗin. Ai mu ne aka tsugunar da mu, mu da ba mu da banki, mu da ba mu da gwamnatocin jihohi da sauran mutane waɗanda za su je su ce a kawo musu kuɗaɗe gidansu. Wannan shine gaskiyar magana. Kamar inda wani ɗan takara yake magana na cewar wai dan shi ake yi, wannan ba gaskiya ba ne. Duk bakinsu ɗaya. Duk 'yan jari hujjar ƙasar nan fanna gaya maka kulob ne, dukkaninsu bakinsu ɗaya, kowa da rijistarsa, haka suke tafiya. An ware mutane talakawa da masu son talakawa a waje ɗaya, suna nan a ƙasa ana fama da wahala, su kuma suna can saman sama samaniya suna ta yin abubuwansu na jin daɗi da kwanciyar hankali. Wannan kuɗaɗen da ake cewa babu isassu, ai an bugo isassu ɗin, suna ina? A je a duba gidajen gwamnati, a tafi a je a duba gurare da irin bullion vans nan da 'yan siyasa suke ɗiban kuɗaɗe suna kaiwa gidajensu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata gwamnati ta duba ta tabbatar da cewar an yi adalci. Duk sanda gwamnati saki layi ba ta yi al'umma adalci ba, musamman talakawa. Wani talakan fa yana nan da 'yan kuɗinsa, ko nama baya ci saboda ya yi tsada, saboda yadda tattalin arzikin ƙasa yake. Ka san irin wannan talakan, duk wani mai mulki da wannan talaka ya buɗe baki ya tsine wa albarka, ka san shi da albarka har abada. Duk yawancin mutane wanda suke mulki ba su san wannan ba. Wasu gani suke ba sun tsallake, za su iya yin komai. In ka zo kana maganar ba gudu ba ja da baya, to ba gudu ba ja da baya, ai wannan so muke mu ji an ce ba gudu ba ja da baya wajen korar 'yan Boko Haram a North East, ko ka ce ba gudu ba ja da baya wajen korar 'yan masu kama mutane don kuɗin fansa a ɓangaren mu na arewa maso yamma da sauran gurare wanda suke yin ta'adi. Irin wannan ake tsayawa. Amma talaka, talaka da yi wahala ya sha. Wani ma akwai cikin wanda ba za ka rasa tallan turmi ya samu kuɗin ba, wani faskare ya samu kuɗin, wani zuwa yi keke napep ya yi da kuɗin. Har da wani yaro na jin a Kano ne, wani sha'awa ya rubuta a bayan kekensa na keke napep wai shi yanzu ko sabon kuɗi ko transfer. Duk wannan mutane dariya suke te da wane ne. Ya za a yi a ce kana da hali ka samu kuɗinka? Wai na ake wannan a duniya? Kuɗin ga sunan shekara da shekaru, waɗansu kuɗin rabona da Ingila shekara 30 yanzu, amma waɗansu kuɗin suna nan ana amfani da su. Me matsala? Me sai ya canja wannan kuɗaɗe? Saboda haka duk wannan maganganun suke faɗa, ina jin kawai dai ana yin su ne domin dai waɗanda suke talakawa su ɗauka da gaske ake.
A ƙarshe, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wannan al'amari zan iya cewa kayi wa talakawa albishir waɗanda idan ba canza musu kuɗi ba, to insha Allah in Allah ya baka mulkin nan zaka taimake su, ba za su yi asara ba. To kaddara mulki dai na Allah ne, ba lalle ba ne. Kai ma na san ba za ka bugi ƙirji ka ce lalle za ka lashe wannan zaɓen ba, amma ƙara yin bayani yadda mutane za su ƙara fahimtar ka sosai.
Na sun fahimta, kai ne baka fahimta ba. Me amfanin bugun wani bugun ƙirji ne in faɗa? In ba a can mun yi roƙo, mun yi roƙo, in ba a canja ba, in gwamnatin NNPP ta zo, za mu buɗe mu ba da dama mutane su canja kuɗinsu. Ina ake haka a duniya? Mu tsarin mu tsari ne wanda yake na taimaka gwamnatin da muke son mu ta taimakawa jama'a ne. In baka buga kuɗi ka ba talaka ba, saboda Allah talaka ya ji yayi sana'a sai ya samu kuɗi, sai ka kawo wani tsari wanda yake zaka zo ka zama yadda wannan kuɗin ba komai, takardarsa ta zama takardar tsire. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka in so kake daɗa nanatawa, nanatawar kenan. In Allah ya yarda, babu talaka a Najeriya da zai yi asarar kuɗinsa saboda wannan tsarin da aka kawo. Kuma muna kira a gare su da su yi haƙuri. An hana ka canji, to kai ka yi canji, ka canja su, kawo mutanen masu tausayi, masoya al'umma, tunda dai abin nan ba gado ba ne.
Ba wani wanda zai ci da shi ya gada. Harka ce ta siyasa da ta ka ce ai sarautar gargajiya ce, uban wane bai yi ba, uban wane ya yi. Wannan tsari ne wanda aka zo da shi na kowa ma yana da dama, kuma shi sa ma muka fita daga wannan tsarin wani PDP da APC shirme, domin su suka kawo wannan masifa ga ta kullum sai da asasa ta suke yi, suna da ƙara mata ƙarfi, talaka yana shan wuya a Najeriya.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, salamu alaikum.